Da tambaya, amma ni da kai nake so in yi wa tambayar. Nace bismillah. Muka koma gefe, sai ta ce da ni, malam, ya halatta na dinga zuwa ina gaishe da mahaifiyata? Duk wanda aka yi wannan tambayar zai yi wani jim haka, kamar yaya mahaifiyarki ki tambaye ni ya halatta ki je ki gaishe da ita? Nace wannan wace irin tambaya ce? Ta ce eh malam, ina da dalili. Nace me yasa kika faɗa haka? Ta ce malam, wata rana ina gidan mijina. Ta ce mu biyu ne a gurin mijinmu. Ita waccan uwar gida tana da 'ya'ya uku, ni kuma shekara ta 3 Allah bai bani haihuwa ba. Sai mahaifiyata ta zo gidanmu, muna tare ni da mijina. Sai take faɗa wa mijina, da Allah ka bani dama, ‘'yata za ta raka ni unguwa wani gari, za mu je ziyara. Mijina ya ce to ba komai, ku tafi mana. Ta ce muka taho muka zo gidanmu. Da muka zo gidanmu, ga mahaifina ga ta. Mahaifina ya tambaye ni, ina za ku je? Ta ce ai umma ce ta ce in zo mu tafi. Mahaifiyarta ta gaya mahaifin cewa ai za mu je unguwa ne ziyara. Ta ce to ya ce shikenan, suka tafi. Ta ce malam, muka tafi a mota, muka je wani ƙauye. Da muka je ƙauyen sai na ga mun hau babur mashina, muka shiga cikin irin rigage cikin ƙauyuka inda za ka ga gida can ɗaya, can ɗaya, can ɗaya. Ta ce muka je muka shiga wani gida. Muna zuwa gidan kawai sai jikina ya bani wannan mutumin boka ne, in ji ita yar. Ta ce mahaifiyata muka je muka zauna, wannan bokan suka gaisa shi da mahaifiyata, sai ya kawo ruwa sai ya bani. Ta ce malam, sai na sha. Da na sha sai na ji kaina yana juyawa, in ji ita yar. Ya ce malam, sai ƙara ɗauko wani abu haka sai bani, ya ce in shafa. Sai na ce a ba zan shafa ba. Sai ya ce wa da mahaifiyata, ke yanzu kin san yarki mutuniyar banza ce ke kawo min ita? Na ce ta yi, ta ce ba za ta yi ba, za ki kawo min irin wannan yarinyar? Me yasa ke kawo min ita? To ta fita ta bani guri in ba za ta yi ba. Sai ta ce sai mahaifiyata ta ce in karɓa in shafa, in ban shafa ba za ta tsine min albarka. Ta ce sai na karɓa na shafa, sai na ji kaina ya ɗau wani irin ciwo da zafi. Ta ce muna zaune sai ya ƙara kawo wani ruwa bani, ya ce in shafa a fuskata. Sai na ce wallahi ba zan shafa ba. Mahaifiyata ta ce zan tsine miki. Ta ce sai dai ki tsine mu. Ya ce to ta fita ta bamu guri in ba za ta yi ba. Suka koro ni. Ta ce malam, na fito, na zo na zauna a waje ina jira wajen minti 30, na ji shiru. Ni mahaifiyata tana tare da bokan nan. Ta ce malam, har na fara bacci na gaji, sai na koma ciki in gaya mahaifiyata lokaci ya ja. Ta ce wallahi malam, ina zuwa sai na tarar da bokan nan yana lalata da mahaifiyata a gabanta, a gabanta ta gani, ita take gaya mu. Ta ce malam, kiriki na ga boka akan mahaifiyata. Daga wannan lokacin shikenan sai ta faɗi kawai, sai ta ga an kawo ta asibiti, bata san me ya faru ba, bata san me ya faru ba. Wannan mahaifiyarta fa. To shine abin yake damunta tun daga lokacin, shekara 1 kenan bata ƙara zuwa gurinta ba. To shine dalilin tambayarta, ya halatta ta je ta gaishe ta?